أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أنت أمرتنا بدعائك وأتنا بإجابتك، فقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا، يا ذا الجلال والإكرام إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, muna mika muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka saba gabatar da fasarsari na mafarki a wannan feji namu na Darul Fikir mai tarin albarka da kuma wa'azuzzuka wanda suka shafi addinin musulunci. Alhamdulillahi, kamar yadda aka saba, yau kuna tare da mu a kan fassarar wani mafarki, shine mafarkin tsohuwa. Idan har mutum ya yi mafarkin mace tsohuwa, menene ma'anar mafarkinsa yake nufi? Shi mafarkin tsohuwa, a cikin ma'anar mafarkin tsohuwa a cikin ma'anar mafarkai shine idan har mutum ya ga tsohuwa, in tsohuwar ya ganta mummuna ce, kuma tsohuwar ta zama tana da wani naƙasa haka a jikinta, ko kuma tana da wani laifi, ko kuma ya ga tsohuwar bai santa ba, to wannan mafarki yana nuna masa cewa ana nuna masa ya bi duniya a hankali ne, domin ita kallon a tsohuwa da muni, ko kallon tsohuwa ba a santa ba, ko kallon tsohuwa tana da wani illa, to ana nuna masa duniya ce, ana nuna masa ya kiyaye ta, ya kiyayi aukawa zuwa ga abubuwan da ba su dace ba, domin ita bin duniya shine jagoran dukkan fitina, ma'ana duniya ɗin ita ce fitina ga baki ɗayanta. Idan har mutum ya zama ya bi mata kuma, insha Allahumma rabbi zai shiga matsala. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam za mu gani har a ranar Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi, an ba shi samfil ɗin duniya a matsayin mace ce, ita kuma mace dama tana tare da fitina ɗin, in ba har mutum ya bi a hankali ba, to sai ta iya zama sanadiyar hallakarsa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ta musaltu gare shi a matsayin mace wadda ta zama tana da abubuwa na ɗaukan hankali. Don haka idan mutum ya ga mace tsohuwa a mafarki, to yana nuni zuwa ga wani aibu ne da ake nuna masa kiyaye aikatawa. Sannan idan mutum ya ga tsohuwa kuma kyakkyawa, ta yi kyau ga tsafta, ta zama kamar wata mace ce mai ibada wata take bin Allah, to wannan kuma ana nuna masa cewa lahirarsa ce, sai ya yi ƙoƙari ya zama mai gudun duniya, ya zama mai aikata abin da zai yarda da Allah subhanahu wa ta'ala, ya zama mai aikata abin da zai zama ya kusata shi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ana nuna masa wannan mutumi zai yi aiki don lahirarsa, aiki masu yawa, wadda wannan aikin zai zama sanadiyar tsirarsa a cikin rayuwarsa insha Allahu, kuma zai nemi dukiya ta hanyar halal. Domin ita duniya da lahira wasu sasoshi ne guda biyu mafiya girma a cikin rayuwa, amma ɗaya daga cikinsu tafi ɗaya. Kamar yadda muka sani, wacce tafi girma ita ce lahirar, ita tafi kyau. Za mu ji har Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wal aqibatu lil muttaqina, kyakkyawan ƙarshe yana ga masu tsoron Allah. To idan har mutum ya bi Allah subhanahu wa ta'ala bai bi duniya ba, to in Allah ya yarda buƙatarsa za ta biya, ba shi da wata matsala. Sannan idan har mutum ya ga tsohuwa a mafarki, kallon mafarkin tsohuwa yana iya nuni zuwa ga tafiyar duniyar mutum ne, ma'ana duniyar mutum za ta tafi ta bashi idan har bai mai da hankali ba. Sannan kuma idan mutum ya ga tsohuwa a mafarki, tsohuwa a mafarki tana iya nuni zuwa ga wata matacciyar ƙasa ko wani yanki matacce da yake zaune, ana nuna masa ya mai da hankali domin ƙara kula da rayuwarsa. Wannan shine.
Sannan idan har ya zama mutum ya ga tsohuwa, ya santa ko kuma an ambata sunanta ya ji ta, to shi kuma wannan ana nuna masa kamanceceniyar rayuwa ne da ake nuna masa ya ɗaga kai ya kalla domin duba abin da zai fi zama gare shi insha Allahu. Idan har mutum ya ga ya yi mafarkin tsohuwa jugub ta dawo ta zama budurwa, to shi wannan mafarki ana nuna masa halinsa ne zai canza daga aikata mummunan abu zuwa ga abin da yake mai kyau idan ya ga wannan mafarki shi a kankin kansa. Idan kuma mutum ya kasance talaka ne, ya ga duniya tana tsohuwa ta dawo, ya ga mace tsohuwa ta dawo ta zama budurwa, to shi wannan ana nuna masa zai samu wadata ne insha Allahu. In kuma ya kasance wadda cikin wanda duniya ta juya mar baya ne, to in Allah ya yarda lamarinsa zai dawo sabo. Ma'ana idan har da abubuwa yana da abubuwan rayuwa sai abubuwan suka ƙare ya shiga wahala, da in Allah ya yarda wadatarsa za ta dawo gare shi, za ta komo kamar da kuma ya iya fin daɗin insha Allahu. In kuma ya kasance mutum ne wanda ya zama manomi, ko ya kasance mutum ne wanda wurinsa akwai mata da suke bashi wahala, to insha Allahumma rabbi zai samu canji a cikin rayuwarsa insha Allahumma rabbi. In kuma manomi ne wanda ya zama yana da ƙasa wanda ya zama da gonar ba ta tsirar da abu mai kyau, ko yana noman yana shan wahala, in Allah ya yarda ana nuna masa zai samu canji a cikin rayuwarsa insha Allahumma rabbi. Gonar za ta dawo ta dinga tsirar da abin da yake buƙata insha Allahu. Sannan idan har mutum ya ga a gonar a duniyarsa, misali afwan, ya ga mace tana budurwa ta dawo tsohuwa, tana nuna masa wannan ya dage da yin addu'a ƙwarai, domin lalle lalle abin da ya mallaka, abubuwan da yake ji da su a cikin rayuwarsa, za a samu matsala, za su zo su shiga su lalace su zama masa matsala. Don haka sai ya yi ƙoƙari ya zama ya gyara, ya ƙara addu'a, ya san me yake yi, ya kama abin da ya dace. Idan kuma har mutum ya ga mace, cikakkiyar mace wacce take kamulalliya ba ta da matsala a mafarki, to shi kuma wannan za a duba yanayin sunan matar. Idan har ya zama matar sunanta mai ma'ana ne, ko ya san ya ga yanayinta, yanayin bai yi muni sosai ba, to insha Allahumma rabbi ana nuna masa cewa duniyarsa za ta yi kyau, babu matsala insha Allahumma rabbi. Wannan shine. Idan kuma mutum ya zama mutum ne da ya zama ya ruɗu a cikin rayuwarsa, to ana nuna masa wannan mafarki kai tsaye a gargaɗi ne gare shi ya dawo ya dinga bin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan har mutum namiji ne ya yi mafarkin mace tsohuwa a cikin rayuwarsa, mace tsohuwa ta shigo gurinsa, ko kuma ya zama ga mace tsohuwa a ƙarƙashinsa, ko kuma ga shi ya zama shi yake da jagoranci a kanta, ko kuma ya ga mace tsohuwa tana yi masa dariya, ko kuma mace tsohuwa tana ta zuba mar ido tana kallonsa, in ya kasance a marar lafiya ne, ko kuma shi ɗin ya kasance mutum ne marar aure, to insha Allahumma rabbi idan har matar ya ganta da sufa mai kyau, in Allah ya yarda to wannan mutumi a sha'aninsa zai dawo zai yi kyau, zai samu daidaito in Allah ya yarda, idan har ya ga macen mai kyau ce. Wasu malaman kuma sun ce in marar lafiya ne ya mafarkinta, to ana nuna masa zuwa ga ƙarewar rayuwarsa ne, a lokaci ya kusa insha Allahu sai ya dage da bin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka wannan al'amari kamar sanarwa ne gare shi, zai bar duniya insha Allahu. In kuma ya ga mutum matar wata mace ce wadda irin mata ne dai ga sunan wanda kusan su sun fita daga sha'anin duniya suna ta abubuwansu, to wannan kai tsaye ana nuna masa cewa ya yi ta istighfari, Allah subhanahu wa ta'ala zai dawo masa da duniyarsa, za ta zama ta yi daidai insha Allahu. In kuma talaka ne ya mafarkin nan, to shi kenan, shi kuma wannan mafarkin gare shi yana nuni ne zuwa ga wannan mutumi zai samu dukiya insha Allahu. In kuma mutum ne wanda ya zama yake da buƙata a gurin sarki, to ana nuna masa zai samu wannan buƙata tasa insha Allahu. Don haka a mafarki na mace tsohuwa yana da ma'anoni. Idan har mutum ya gan shi a cikin fursuna, sai kuma ya ga ga mace tsohuwa ta zo ta shigo gurinsa, to wannan ana nuna masa insha Allahumma rabbi, in tsohuwar mummuna ce, ana nuna masa cikin zamansa akwai matsala. In kuma tsohuwar ta zama kyakkyawa ce, ko ya ga ta zama da sufa mai kyau, ana nuna masa samun fitarsa ne insha Allahu. Za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. Za mu haƙura haka nan mu tsaya. Muna buƙatar ‘yan uwa, duk wanda ya ga bidiyon mu ya ji ya burge shi, ya taya mu da addu'a a cikin rayuwar mu. Abin da muke buri ko muke buƙata, Allah ya mana, ya mana addu'a ta alkhairi. Wannan shine, wallahu a'lam.